Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku daga tashar Hausa Top TV, inda za mu dinga karanto muku shahararren littattafan shahararren marubuta, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro.
Inda har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Wacece Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa.
Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji Khadija ta shigo cikin gida ta tarar da Nur tare da wata mata wanda bai ma san da shigowarta ba, balantana ma ta inda ta shigo. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Murmushi Khadija ta yi, sannan ta ce da matar, "Kin gaskiya 'yan mata, Nur yana da daɗin zama, amma kuma ki sani cewa Nur sai Khadija, Khadija kuwa sai Nur. Kin san an ce kowace ƙwarya da abokin gulbinta, don haka ba ta yadda za a yi ma ya ji daɗin zama da ke, don ke ba abokiyar zama ba ce ba, illa wacce ta watse." Ta ajiye ledojin da ke hannunta, sannan ta cire gyalenta da ta yafa. Ta ƙaraso inda nake, ta ɗora hannuna biyu akan kafaɗata, ta yi min wani irin murmushi mai rikita zuciya. Duk da murmushin da ke fuskar Khadija, hakan bai hana na fuskanci kukan da take a cikin zuciyarta ba. Bakina yana rawa, na buɗe baki zan yi mata magana, amma sai Khadija ta sa hannu ta toshe min baki. Sannan ta ce da ni, "Haba Nur, ai ba sai ka ɓata yawan bakinka ba wajen min bayani. Na san rashi na ne ya sa ka ɗauko wata, gani kuma na dawo gare ka Nur, ba zan iya kuma nisa da kai ba, balantana har ka samu damar ɗaukar wata karuwa." Hawaye ne suka zubo daga cikin idanuna, a zuciyata na ce, wato Khadija ma ta yadda da wannan sharrin da aka yi min. Khadija ta sa hannu ta goge min hawayen, sannan ta ce da ni, "Ka daina asarar hawayen ka Nur, ka san ba na son ganin kukanka, don ba abin da na tsana a duniyan nan irin ganin zubar hawayenka. Na san baka taɓa yi ba sai yau, don haka kar ka damu da kanka Nur, kaji? Don ni wallahi Nur a gurina ba komai." Tana gama yin magana, ta juya ta kalli matar da har a lokacin tana kwance a kan gado ta ƙura mana ido tana kallon abun da muke. Cikin tsawa Khadija ta ce da ita, "Sai ki hanzarta zuwa ki fita, tunda kin gama kammala kwangilar da aka ɗauko ki ki yi, in kuma ba so kike na zo na tumurmushe ki akan gadon nan ba." Cikin sauri matar ta tashi ga kan gadon, sannan ba kunya ba tsoron Allah ta dinga mayar da kayan jikinta da ta cire tana mayarwa. Khadija ta ɗauke kanta daga kallon matar, sannan ta kuma matsowa inda Nur yake. Ni kuma na tsaya ina kallonta kamar wani gunki. Tana bani mamaki yadda na ga tana yi a wannan lokaci. Gashi kwata-kwata Khadija ta nuna sam abin bai dame ta ba. Bayan matar ta gama sa kayanta ne ta zo za ta fita, sai kuma ta tsaya a gabanmu tana kallon mu. Khadija ta yi mata tsawa a karo na biyu, sannan ta ce da ita, "Me kuma kike kallo? Ko kina son ki ɗauki wani sabon sel ɗin ne da baki sani ba ne?" Sai matar ta ce da ita, "Biya na kuɗin da ya ɗauko ni zai yi." Khadija ta kalle ta daga sama zuwa ƙasa, sannan ta ce da ita, Allah mai iko, nawa ne kuɗin da ya ɗauko ki?" 2,000." Matar ta ba ta amsa. Khadija kuwa ta ƙara da cewa, "Amma kin ji kunya, akan 2,000 kike siyar da mutuncinki? Kike ba da kanki a gun mazan da ba halak ɗinki ba?" Matar bata ce komai ba, don haka Khadija ta ƙarasa inda jakarta take, ta buɗe ta ɗauko kuɗi ta ƙirga ₦2,000 a ciki, sannan ta dawo ta miƙa wa matar ta ce, "Dama in bar da abin Nur, ta ya za a yi ɗauko irin mata irin ku?" A take matar ta juya ta nufi ƙofa ta fita. Sai da Khadija ta tabbatar da matar ta fita daga cikin gidan, sannan ta sa hannu ta ture ni na faɗi ƙasa. Ta faɗo jikina ta fara wani irin kuka mai tsima zuciya.
Ba ni da bakin da zan bata haƙuri, don haka ni ma na fashi da kuka, ko don na samu sauƙin raɗaɗin da ke cikin zuciyata. A haka muka kwana ni da Khadija, kwanan baƙin ciki, ba wanda yake lallashin ɗan uwansa. Washe gari na kasa fita kasuwa, na zauna a falo na yi tagumi. Khadija ta zo ta janye hannuna da na yi tagumin da shi. Na ɗago kai na kalle ta, duk idanuwanta sun yi ja saboda tsabar baƙin ciki da ta kwana da shi. Khadija ta tsuguna a gabana sannan ta sa hannu guda biyu ta dafa gwiwoyina ta ce da ni, Nur, ka manta abin da ya faru jiya da daddare. Ka ɗauka cewa kamar wani mummunan mafarki kai, don ko kaɗan ban yarda za ka iya aikata abin da ake nema a laƙaya ma ba. Hannu biyu na sa na murza kunnuwa na don na ƙara tabbatar wa kaina cewa sautin maganar da na ji daga bakin Khadija take fita, ba gizo ne ya zo kunne na yake faɗa min ba. Tabbas Nur, ban yarda da matar jiya ba. Kar ma ka sa wa kanka damuwa don na san ba za ka aikata irin wannan mummunan abin ba. Ji ne Khadija ta kuma jaddada mini. Zan yi mata magana ne na ji an yi sallama ana ƙoƙarin shigowa falon da muke, don haka na yi shiru sannan na mai da hankalina kan ƙofar don ganin wanda zai shigo. Tana shigowa muka haɗa ido, ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Ba kowa ba ce illa matar da ta yi min sharri na ɗauko ta hayar kwana jiya. Ita ce ta shigo sannan ta samu waje ta zauna, muka fita da kallo kamar mun ga wata sabuwar halitta. Khadija ce ta fara mata magana da cewa, me kuma ya da ke? Ki manta wani abu ne? Ko kuma har yanzu kwangilar 2,000 ce bata ƙare ba? Idanuwan matan ne suka ciko da ƙwalla, ta kalli Khadija sannan ta ce da ita, na zo ne na ba ku haƙuri akan abin da ya faru jiya. Khadija ta ɗan yatsa ne fuska sannan ta ce, me kuma ya faru jiya? Da har zaki ba mu haƙuri. Ke da aka ɗauko ki haya? Ai baki da laifi tunda sana'ar ki ce. Kin ga ma ai ɗauko ki akai. Ba ki ka kakanki da kanki ba, ko ba haka ba? Ba haka bane Khadija. Gaskiya Nura bai ma san na shigo ɗakin ba. Sai da kika fara ƙwanƙwasa ƙofar sannan ya ji motsina a bayan shi. Sai Khadija ta ce, to kina nufin ki ce min kawai kin zo ki raba mu ni da Nura ne? Tabba. Sai matar ta ci gaba da cewa, tabbas na zo ne don kawai na raba ku. Amma ba don kaina na zo ba. Danginki ne suka sani wannan aiki bayan sun yi min alkawarin kuɗi ₦400,000. Bayan na bar nan jiya da daddare, na je suka ban kuɗi na domin sun tabbatar min cewa ne musu aiki yanda suke so. Amma da na je gida, bacci ne ya gagare ni, domin idan na rufe idona ba abin da nake gani illa irin so da ƙauna da kuke nuna wa junanku, irin namiji da mata. Kafin gari ya waye sai na tsinci kaina a karon farko ina sha'awar yin aure nima. Ko nima Allah zai sa na samu mai sona kamar yadda Nura yake son ki. A gaskiya Khadija, ba ƙaramin burge ni kika yi ba da kika zo kika same ni da mijinki, amma kika nuna min rashin damuwarki, har ma kika iya cire kuɗi kika biya ni kuɗin kwana. Wannan dalilin ne yasa ne nadamar irin wannan mummunan aikin da na yi. Sai na yanke shawarar zuwa na nemi gafarar ku. Ko ni ma Allah zai dube ni da idan rahama ya yafe min duk abubuwan da na yi a baya. Ni da Khadija muka yi shiru muna sauraron ta. Ni kuwa mamaki ne ya hana ni magana, na kasa cewa komai. Khadija kuwa tsayuwa ta yi ta ƙura mata ido tana kallanta. Mun daɗe a haka sannan Khadija ta ce da ita, kar ki damu baiwar Allah, duk da raina ya ɓaci sosai da abin da kika yi mana, amma na ji daɗi da Allah ya sa hakan ya zamo sanadin shiryarki, da haka na yafe miki duniya da lahira har zuciyata wallahi, na kuma yafe wa wanda ya sa ki, ba dan komai ba sai yanda Ubangiji cikin hikimarsa ya juyar da mummunan aiki zuwa ga kyakkyawa. Ina miki nasiha da ki zamo mace ta gari don ki samu rabauta a ranar lahira. Idanuwan Khadija suka ciko da ƙwalla, ta riƙe hannuna ta ce da ni, Nur, ina nema wannan matar gafara, gafarar wannan mummunar ƙazafi da ta yi ma, sannan ina son ka yafewa wadda ta sa ta yi wannan aikin, don na san ba zai wuce aikin mahaifiyata ba. Tausayin Khadija ya kama ni, na ce da ita,
Na yafe musu duniya da lahira Khadija, dama ban kullace su ba wallahi. Baƙin ciki na ɗaya wannan hawayen naki da yake zuba.
Khadija ta yi saurin goge hawayen idonta ta yi murmushi sannan na ce da ita,
Na gode Khadija na.
Na waiga gun matar da na lura mun zame mata kamar bidiyo. Duk abin da muke Sai dai ta bi mu da ido tana kallon mu cikin mamaki kamar tana kallon wani fim. Sai na ce da ita,
Shi kenan baiwar Allah, mun yafe miki. Yanzu in kin bar nan gun iyayenki za ki koma ko kuma harkarki za ki koma?
Sai matar ta ce da ni, ai rashin sanin soyayyar da albarkar da ke cikin aure ce ta sa nake wannan gurɓatacciyar sana'ar. Amma in Allah ya yarda ina barin nan gida zan koma gun iyayena na nemi gafararsu. Don dama na gudu daga gida ne saboda auren dolen da iyayena za su yi min da wani ɗan uwana mai suna Salisu. A lokacin na tsani Salisu sosai, amma yanzu zan koma na nemi gafarar iyayena, sannan in Salisu yana nan na aure shi. Amma in zan samu ne ni ma na sami miji irin naki Khadija. Khadija ta yi murmushi sannan ta ce da ita, kar ki damu, ki roƙi Allah domin shi mai rahama ne, zai iya baki wanda ya fi Nur. Matar ta ce, Allah ya saka. Khadija ta ce amin. Matar ta tashi za ta tafi sai ta ajiye mana kuɗin aikin da aka bata, wai ba za ta karɓa ba. Da ƙyar Khadija ta tilasta mata ta karɓi kuɗin, sannan muka yi sallama da ita ta tafi. Bayan tafiyar matar ne muka ci gaba da soyayyarmu ni da Khadija. Kasancewar ranar ban samu dama ma na je kasuwa ba, inda muka zauna muka yi ta hira da nuna wa junanmu so da ƙauna. Washe gari da na je kasuwa, abokan harkar kasuwanci na suka dinga zuwa suna tambaya ta lafiya jiya ban zo ba, ni kuma nakan ce musu hutawa na ɗanyi. Irin kallon da jama'a suke min ne na kasa fahimtar na menene, domin duk wanda ya zo guna sai na ga alamun tausayi ƙarara a fuskarsa, don wasu ma har ce min suke ashe haka abu ya faru. In na ce musu me fa, sai su wayance da mantawa suka yi, amma ba da ni suke ba. A zuciyata ne ta zargin ko sun san abin da ya faru a kaina ne tsakanina da matar da ta zo ta yi min sharri. Amma daga baya na fuskanci kwata-kwata ba wannan abin suka sani ba, don shi ba wanda ya sani daga Allah sai ni, sai Khadija, sai kuma matar da aka turo da waɗanda suka turo ta. Na samu wani mai suna Muhammad Lawan, wanda shagona yake kusa da shi, na tambaye shi ko yana da labarin wani abu da ya same ni. Dan na ga mutane sai kallon tausayi suke min, wasunsu ma suna min jaje. Muhammad Lawan ya ce,
Yaya Nura, ba na son faɗa maka, amma tun da ka tambaye ni, ya zama dole na bayyana maka abin da yake faruwa. Ba komai yake faruwa ba ake ma jaje, illa yau labari ya iske mu cewa yaron da kuke kasuwanci tare da shi wato Mubarak, tafiyar da ya yi China don ya siyo ma kaya, to wallahi ba China ya je ba, ya gudu da kuɗin. Wannan dalili ne ya sa ka ji mutane suna ma jaje, don a zatansu ka san abin da ya faru. In suka fahimci baka sani ba, sai su wayance da ba da kai suke ba.
Duk abin da Muhammad Lawan ke faɗa ji ne kamar wanda ake buga guduma. Nan da nan wani gumi mai zafi ya fara kwaranyo min. Cikin hanzari na laluba aljihuna na ɗauko waya na kira lambar wayar Mubarak, sai na ji ta a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita ce kalmar da na yi ta maimaitawa a fili. Lokaci ɗaya na ji gaba ɗaya duniyar ta daina min daɗi. Na kalli Muhammad Lawan cikin tausayawa na ce da shi,
Yanzu saƙon da ka bashi ya zan yi na biya ka?
Muhammad Lawan yi saurin dafa kafaɗa ta sannan ya ce da ni,
Kar ka damu, Nura, ni ma yanzu da ina da hali da sai na taimaka maka da wani jarin, amma ba ni da hali Nura, don ni ma yanzu sai dai na je gun yayana ya daɗa min jari. Na gode.
Na ce da shi, sannan na tashi na koma bakin ƙofar shagona ina jira, domin aƙalla na san akwai mutum biyu bayan Muhammad Lawan da suka ba Mubarak sautu ya siyo musu kaya, kuma na san ba su da haƙuri, dole su zo su ce na biya su. Ban daɗe da tsayuwa ba kuwa suka zo kamar waɗanda na yi musu laifi suka sa ni a tsakiya. Nazifi da Mustapha sunansu, na kalle su ɗaya bayan ɗaya sannan na ce da su,
Kun ji abin da ya faru kenan.
Sai Nazifi ya saurin cewa,
Eh, shi ya sa muka zo ka ba mu kuɗinmu, don mu ba za mu yarda da wannan zamba cikin amincin ba da kuka haɗa kai da yaron naka.
Sai na ce da su,
To yanzu ya kuke son aiki nan, don ni ba ni da komai, duk abin da na mallaka yana hannun Mubarak.
Mustapha ya ce da ni,
Ga abun yi nan, motarka da ta Mubarak ɗin kawai su za ka bamu ma rage asarar.
Ban yi mai musu ba, na shiga shagon na buɗe durowa na ɗauko musu makullin motocin sannan na miƙa musu. Sai Nazifi ya ce,
Ina takardarsu suke?
Na ba su amsa da cewa,
Kowacce takardunta tana cikinta.
Sannan suka juya ba tare da sun kuma yin magana ba, suka tafi suka bar ni a tsaye. Bayan tafiyarsu ne na kulle shagon saboda a lokacin yamma ta yi sosai. Na kama hanyar tafiya gida a ƙafa don ko sisi ba ni da shi. Tafiya nake amma gaba ɗaya hankali na baya tare da ni. Tunani ɗaya ne ya zo min, wace irin kalma zan yi amfani da ita na wa Khadija bayanin da za ta fuskance ni ta yarda ba cutar ta na yi ba kuma ba laifina ba ne. Haka na dunga tafiya, ina cikin tafiya aka tsuge da ruwan sama amma na kasa raɓewa, na ci gaba da tafiya ta haka. Ban san iya adadin awannin da na ɗauka ina tafiya ba, sai da dare yayi sosai sannan na ƙarasa gida, amma na kasa shiga cikin gidan, na tsaya a bakin gate ɗin na yi tagumi don ko kaɗan ba na son na haɗa ido da Khadija. Na fi tsawon awa 3 a tsaye a ƙofar gida, amma na kasa shiga gidan saboda ba na son haɗa ido da Khadija don ban san abin da zan faɗa mata ba game da salwantar kuɗinta da na yi. Gani ne ƙofar gidan ta buɗe, sannan Khadija ta fito da sauri ta zo inda nake a tsaye, ruwa tuni ya min dukan tsiya. Ta kama hannuna ba tare da ta ce min komai ba, ta ja ni cikin gidan. Muna shiga ta ja ƙofar ta rufe, sannan ta fashe da kuka ta tsugunna a gabana tana cewa, "Dan Allah Nur ka yafe min, na tuba ba zan ƙara ba." Murya tana rawa, na tsuguna na ɗago ta amma ta ƙi tashi, tana ta furta kalmar gafara cikin wani irin kuka mai tsima zuciya.
Me kika yi min Khadija, wanda har kike tsammanin ba zan iya gafarta miki ba? Ya kamata ki sani, in ma baki sani ba, cewar tuni na daɗe da yafe miki duk wani laifi da kika yi min, wanda na sani da wanda ban sani ba, har ma da laifin da zaki min nan gaba duk na yafe miki.
Khadija ta daina kuka sannan ta kalle ni, idanuwanta duk sun yi ja, ta ce, "Tabbas na fi kowa laifi Nur, tunda har mijina ya yi laifi zai ji tsoron zuwa inda nake. Me zan cewa Ubangiji na Nur in na rasu baka yafe min ba?" Na shiru ina kallon Khadija tare da jinjina bayanin da Khadija ta yi min a cikin zuciyata, sannan na ce,
Na yi miki wani babban laifi ne Khadija? Laifin da yasa nake jin kunyar haɗa ido da ke shi yasa kika ga na kasa shigowa na tsaya a nan.
Jin Khadija ta yi shiru ne tana saurare na yasa na ci gaba da magana ta.
Gaba ɗaya dukiyar da kika ban ta salwanta saboda rashin kula da sakaci irin nawa.
Maimakon na garan Khadija ya ɓaci, sai na ga ta saka min wani irin murmushi sannan ta ce da ni, "Gaskiya ka min mummunar fahimta Nur. Wallahi da ƙwayar ruwan sama ɗaya ya taɓa min jikinka gwanda na rasa duk dukiyata da na mallaka, ko linkin wacce na baka ce sau 10." Zan yi magana, Khadija ta sa hannu ta toshe min baki sannan ta ci gaba da cewa, "Ba na son jin komai daga bakin ka Nur. Ina son ka ɗauka cewa komai daga Allah yake. Shi ke bayarwa ga wanda ya so kuma ya karɓa daga wanda iso. Yanzu godiya za mu yi wa Ubangijinmu da har ya bamu, sannan mu yi fatan karɓar da ya zamo alkhairi ne a gare mu." Bakina a buɗe, muryata na rawa na ce da ita,
Na gode Khadija, Allah ya saka miki da alkhairi.
Khadija ta amsa da amin Nur ɗina, amma Allah ne abin godiya da ya bar mu da ranmu da lafiyarmu, sannan kuma ya bar mu da ƙaunar junanmu. Zan yi magana, Khadija ta riga ni da cewa, "Mu shiga ciki ko Nur? Dare ya yi sosai kuma na tabbata ka gaji, ga yunwa ga kuma kayan jikinka sun jiƙe. Na san dole ka ci sanyi saboda yanayin hunturun da muke ciki." Haka Khadija ta kama hannuna muka shiga cikin gidan kamar wani ƙaramin yaro, ta canza mun kayan jikina sannan ta zaunar da ni a falo, ta shiga kicin ta zubo mana abinci muka zauna tana bani a baki, ni ma ina bata. Haka muka ƙosar da junanmu. Bayan mun gama cin abincin ne muka shiga ɗaki muka kwanta. Ina gani Khadija tana bacci amma ni kuma na kasa. Da ƙyar na samu na runtsa. Washe gari da sassafe Khadija ta ce min tana zuwa, za ta je gun ummanta saboda ta yi mata waya tana neman ta. Bayan tafiyar Khadija ne na ɗaura alwala na shimfiɗa sallaya na fara gabatar da sallolin nafulfuli. Ban fi minti 10 da fara sallah ba Na ji alamun ana buga ƙofar gidan, don haka bayan na kai ƙarshen raka'a na yi sallama, sannan na yi addu'o'i na shafa. Bayan na haɗe sallayan ne na fito waje inda ake buga ƙofa. Ina buɗe ƙofar gidan na yi kicibis da 'yan sanda guda uku, kowane ɗauke da manya-manyan bindigogi kamar sun zo kama wani babban ɗan fashi. Na musu sallama cikin fara'a, suka amsa min, sannan ɗaya daga cikinsu ya fara min bayani da cewa,
Kotu ce ta aiko mu, mu tafi da kai a bisa ƙararka da matarka Khadija ta kai.
Jin ɗan sandan ya ambaci cewa Khadija ce ta kai ƙarar tashi ya sa ban yi wata gardama ba, na juya na janyo ƙofar gidan, sannan na ce da su, Suka sa ni a gaba suna bi na a baya har muka je inda suka ajiye motar tasu, sannan na shiga suka ja muka tafi.
Mu je.
Ba mu zame ko ina ba sai cikin kotu, inda muka tarar kotun ta cika makil ana jiran a kawo ni. Nan na dinga dube-dube ko zan ga Khadija, amma ban ganta ba. Bayan mun shigo kotun ne alƙalin ya umarci 'yan sanda da su sa ni a cikin ɗan wani kewaye da ake sa wanda ake tuhuma. Tsayuwa ta ke da wuya ne a bayan makewayin, lauya ɗaya daga cikin lauyoyin da ke zaune ya tashi ya gabatar da kansa a matsayin lauyan da Khadija ta ɗauko domin ya kare mata haƙƙinta, sannan ya koma ya zauna. Bayan ya zauna ne alƙalin ya kalle ni ya ce,
Ko kana da lauyan da zai kare ka?
Ba ni da lauya, na amsa mishi, sannan na sunkuyar da kaina ƙasa saboda ɗumbin jama'ar da na ga sun ƙura min ido suna kallo na. Wani mutum fari dogo na gani ya taso yana sanye da kaya irin na lauyoyi, ya zo gabana ya tsaya, sannan ya ce da ni,
Malam Nura, in ba za ka damu ba, zan iya maka wasu tambayoyi waɗanda nake fatan samun amsarsu daga gare ka. Ina sauraron ka.
Na amsa mishi yayin da wasu tagwayen hawaye suka zubo daga cikin idona zuwa kan fuskata. Ba tare da lauyan ya nuna damuwa da hawayen kan fuskata ba, ya buɗe wata farar takarda da ke riƙe a hannunsa, sannan ya fara karanto min abin da ke cikinta.
Da farko Khadija tana tuhumar ka da laifin ka aure ta amma ka bar ta da yunwa, ba isasshen abinci, ba sutura, sannan ba wadataccen muhalli. Haka ne ko ba haka ba ne?
Na sa hannu na goge hawayen fuskata, sannan na ce,
Haka ne, ai Khadija ba ta ƙarya.
Ya yi murmushi tare da girgiza kai don gamsuwa da jin amsar da na bashi, sannan ya mai da kallonsa kan takardan don karanto min laifina na gaba.
Khadija tana tuhumar ka da laifin kana neman matan banza har cikin gida kake kawo su, sannan ka wulaƙanta ta a gabansu. Shin ko za ka iya musanta wannan zargi?
Na girgiza kai sannan na ce,
Ba ni da ja akan maganar Khadija, duk abin da ka faɗa gaskiya ne.
Gaba ɗaya jama'ar da ke kotun suka fara magana kus kus kus, ina jin muryar wani ma yana cewa,
Amma ka cika maci amana.
Alƙali ne ya buga 'yar gudumar da ke gabansa lokacin da ya ji surutu ya fara yin yawa. Ba komai ba ne yasa na ƙi bashi amsar ba illa kalmar wai ɗin da ya fara furtawa daga farko, domin ya saka min shakku a cikin tambayar da ya yi min.
Khadija tana tuhumar ka da cewa ka aure ta ba don kana son ta ba, sai don ka mallaki dukiyarta sannan kuma ka wulaƙanta rayuwarta. Haka ne ko ba haka ba?
Lauyan ne ya kuma karanto laifin lokacin da ya ji na yi shiru ina kallon shi. Jin ya jire kalmar wai ɗin ce ya sa na ɗaga mai kai sannan na ce,
Haka ne.
Na ba shi amsa yayin da wasu zafafan hawaye suka gangaro akan fuskata, na runtse idona don jin zafin wannan tambayar ta ƙarshe. Ba haka ba ne ba. Zazzaƙar muryar Khadija na ji tana musanta amsar da na bayar. Duk da idona a rufe yake, na san Khadija kuka take a lokacin da take bayar da wannan amsar. A hankali na buɗe ido muka haɗa ido da Khadija, na durƙushe a cikin makewayin wajen shari'ar da ake tsayar da ni, sannan na fara yin wani irin kuka mai tsuma zuciya. Allahu Akbar. Allah mai hikima. A nan za mu tsaya a cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku shahararren littafin nan mai suna Wace ce Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa.
Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su turo da tambayoyinsu ta hanyar comment ko ajiye saƙon karta kwana a wannan shafi mai suna Hausa Top TV. Ni naku a kullum, Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa bis salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.